Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, ibada Allah karɓi ba don baki ɗaya. Amin. Darasin mu na yau shine na kawo mana wannan website wanda zai baka dama ka amfani da shi ka create din wani sako ko message ko kuma wani document. Bayan kuma za ka iya sawa wannan saƙon, za ka iya sa mata security. Bayan ka sa masa security, ka iya tura mutum, sannan za ka iya bayarwa wannan saƙon duk wanda ya karanta ya sau ɗaya ba zai ƙara ganin wannan saƙon ba. A mun sani wani lokacin idan kana chatting a WhatsApp da mutum, in dai ka tura masa da sako, misali ko da ce bayan ya gama karanta wannan saƙon, to za ka yi ƙoƙarin deleting din wannan saƙon baki ɗaya, wanda kai da shi gaba ɗaya ba ga wannan saƙon ba. Sai dai akwai masu amfani da waɗansu application na daban wanda suke ganin wannan saƙon ko da ce ka deleting din sako, kuma waɗansu suna amfani da GB WhatsApp ne. To wannan hanya za ta baka dama ko da ce mutum yana amfani da GB WhatsApp ne, za ka iya deleting din wannan saƙon. Ba ma deleting za ka yi ba, za ka iya zuwa website ɗin ka seta ka rubuta duk abin da ka rubuta masa. Bayan nan za ka iya sa wannan saƙon security. Bayan nan kuma ka iya faɗawa wannan saƙon zuwa lokaci kaza kake so wannan saƙon ya expire. Za ka iya sa masa duk lokacin da ya buɗe ya karanta wannan security, ko in ce karanta wannan saƙon, to idan ya fita ba zai ƙara buɗe wannan saƙon ba, wannan saƙon ya expire. Ka iya ba wannan saƙon ko kuma wannan website ɗin ya ba wannan saƙon da zaka tura mutumin zuwa bayan awa 1 ne ko awa 2 ko kuma kwana 1, da zarar wannan lokacin ya yi wannan saƙon zai expire. Wannan website ɗin yana da matuƙar amfani saboda akwai lokacin da kana so kai magana da mutum, amma kuma saboda kana tsoron yana amfani da wani application ko kuma wani WhatsApp GB, to da zarar ka tura masa kowa zai ga wannan saƙon. To amma in dai ka amfani da wannan hanya, dole ma sai ka faɗa wa wanda ka tura wannan saƙon ga security wannan abin da kake so ya karanta din. Idan ya taɓa link din zai buɗe wannan saƙon, dole sai ya sa security da ka sa wanda kake creating, wanda ka rubuta wannan saƙon da ka tura masa. Bayan ya sa security shine zai karanta abin da ka tura masa, sannan kuma bayan ya karanta zai iya expire lokacin da ka saita a cikin website din. Saboda haka wannan application ko in ce wannan website yana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce mun kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko wannan ba application za mu ɗauko ba, za mu shiga cikin wani website ne da kuma 'yan dabarun da mutum zai yi. Abin da aka yi, kana so ka rubuta wani sako, message ne kuma wani abu da kake so ka tura mutum ta WhatsApp ne kuma ta Facebook, amma kuma kana so duk wanda ya buƙaci wannan saƙon da zarar ya karanta, idan yana buƙatar ya ƙara karantawa, to dole sai ya sa security sannan zai karanta saƙon, sannan kuma ka bashi adadin lokacin da zai karanta wannan saƙon. Abin da aka yi shine zaka search ɗin wani website mai suna ripnote.com. Bayan ka rubuta sai kai searching din. Bayan ka searching din sa, shine website din zai buɗe maka kamar haka. Wannan website din ne zai baka dama ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta. Bayan ka rubuta, zaka ba mutum, zaka tura masa ta WhatsApp ko kuma ka tura masa ta Facebook. Da zarar ya karanta wannan saƙon zai nemi share. Abin da aka yi, sai ka zo ƙasa za ga new note ɗin nan, zaka rubuta abin da aka rubuta mata. Duk wani abin da aka rubuta masa zaka rubuta masa a nan. Misali, assalamu alaikum, sirrin mu shine kaza kaza. Zaka rubutu a nan sosai, duk abin da kake so ka rubuta a nan zaka rubuta. Bayan nan sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa za ka show option ɗin nan, sai ka taba show option. Bayan ka taba show option, misali kana so da zarar mutum ya buɗe wannan saƙon da ka rubuta a nan ya karanta, bayan ya karanta wannan saƙon zai expire. Da zarar mutum ya karanta, bayan ya karanta wannan saƙon zai expire. Ko da a ce misali ya yi ƙoƙarin ƙara karanta wannan saƙon, to wannan saƙon zai ce ai an riga ya riga ya expire, zai ƙara buɗe masa. Idan kuma kana so ka bayi lokaci awa 1 ne ko kuma wani lokaci haka, zaka iya taɓa wajen after reading it ɗin nan na farko kenan, sai ka taɓa. Bayan za ga lokaci, za ga 1 hour from now ko 24 hours ko 7 days ko kuma 30. Anan zaka iya saitawa. To amma after reading ɗin nan yafi wani lokacin kawai da zarar ya karanta sau ɗaya shikenan. Wanda haka sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa zaka sa wannan saƙon security, zaka zaɓa security daga 7 ko in ce 8 zuwa zaka sa masa. Misali bayan ka rubuta security a nan, sai ƙara zuwa zaka confirm password ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka ƙara maimaita password ɗin da ka sa a farko. Duk wanda kake so karanta wannan saƙon sai ka faɗa masa wannan password, sannan zai buɗe masa wannan saƙon. Sannan kuma da ya karanta sau ɗaya shikenan, wannan saƙon ya expire. Bayan nan kuma sai ka je can ƙasa. Bayan nan zaka create note ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa kamar da kuke gani, zaka zo ƙasa, zaka ya baka link ɗin wannan saƙon da ka rubuta. Nan sai ka kwafi wannan link ɗin. Bayan ka kwafi link ɗin kawai sai ka taɓa copy link. Ka kwafa, to amma nan zaka ga sunan website ɗin ya fito. Idan kuma kana so ka yi mutum ba saja kan cewa ya rasa wani irin link ne, abin da aka shine ka ƙara shiga wani website mai suna bitly.com. Ka searching ɗin bitly.com, shine yake rage yanda link yake. Kowane kalan link in kana so ka canza masa, zaka iya zuwa bitly.com. Bayan ka zo sai ka zo ƙasa. Bayan nan zaka shorten your link ɗin nan, sai ka taɓa. Shi wannan Bitly ɗin zai baka dama ne ka canja yanda link ɗin ka yake, zaka iya tura masa. Saboda in ka tura masa da asalin wannan zai ga sunan website, amma in ka taɓa wannan bitly.com zaka iya canja wannan link ɗin. Bayan nan sai ka taɓa shorten ɗin nan. Ka taɓa shorten zaka ya canja ma link.
Link ɗin kamar da kuke gani, kawai sai ka taɓa copy ɗin nan. Ka taɓa copy, sai ka je ka tura mutum a WhatsApp ne ko kuma a Facebook ko kuma a Telegram ko a Instagram, zaka nemo duk inda kake so ka tura masa. Bayan ka tura masa, da zarar ya karanta wannan saƙon, to ba zai ƙara karanta ba, kuma dole sai ya sa wannan password ɗin da ka sa wancan rubutun da kai. Ranar kawai sai ka taɓa, sai ka tura mutum haka. Bayan ka tura masa, shikenan, za ga gaba ɗaya ya canja wannan link ɗin ma bai san me ka turo masa ba. Amma me idan zaka iya ce masa wannan abin da ka turo masa document ne, wani sirri ne ka turo masa, kuma ga password ɗin da ka create na wannan link. Abin da aka yi, misali, idan ya buɗe link ɗin, kawai sai zai taɓa shi haka ya buɗe. Bayan ya buɗe, zai zo ƙasa. Bayan ya zo ƙasa, za ga ya ce "Yes, show me then." In dai ya buɗe so ɗaya, to shikenan, wannan note ɗin ya expire. Kuma ba yanzu ba, za ga zai nuna masa "No, not now." Wannan wanda ka tura ne shine zai gani. Kai ma an turo ma abin da aka gani kenan ka to kawai sai ka taba "Yes, show me the note" na rubutu na farko, to sai ka taba shi. Bayan ka taba, sai ka zo ƙasa, zai ce ka sa wannan password ɗin wanda aka faɗa ma, wanda ka creating kenan, ka faɗa wanda ka turawa. Nan sai ka sa password ɗin. Da zarar mutum ya sa password ɗin, za ka proceed ɗin nan, sai ka taba proceed. Kana taba proceed, za ga wannan rubutun da aka rubuta maka, kuma da ka rubuta mutum zai gani ya karanta a nan. Amma mai da zarar ya fita, ba zai ƙara ganin wannan rubutun ba, saboda zama sau ɗaya after reading it ɗin nan ka ce ya expire. Shikenan, ka riga ka faɗa wa mutum, ko kuma ya karanta saƙon, bayan ya karanta yana fita ba zai ƙara gani ba. To wannan hanya ce ta baka dama kai maganin dukkan mai amfani da wani application wanda yake ganin duk wani abu da ka tura kuma kai deleting, ko kuma yake amfani da WhatsApp G. Na misali, da zarar mutum ya koma baya, bayan ya koma baya yana so ya ƙara shiga website ɗin ko kuma ya ƙara shiga mai wannan saƙon, to wannan saƙon ba zai buɗe ba. Misali, yanzu zan ƙara gwadawa. Kamar da kuke gani, gashi nan zai ga no not destroy. Wannan note ɗin ya riga ya destroy, ba zai ƙara nuna masa ba, saboda so ɗaya ka sa wancan lokacin ko wancan so ɗaya na sa. Wannan website yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san da aikin sa, saboda wani lokacin za ga 'yan kasuwa ma suna so su rubuta invoice ko kuma su rubuta wani abu, amma suna tunanin da zarar sun rubuta akwai wanda yake gani, kuma idan suka yi deleting ɗin wannan abun da suka rubuta, za ga wannan mutum yana amfani da GB kuma yana amfani da wani application wanda yake ganin duk wani abu da aka yi delete. Saboda haka wannan website na matuƙar amfani. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Na gode.